Ka duba yadda ake zaluntan bayin Allah a hanyar fili. La ilaha illallah. Na taɓa ba da labari ne, wani filinsa yana ginawa, ya je linta, ba da ƙarfi ya bari. Can wani lokaci da ya dawo kawai sai ya ga an gina, mutum yana cikin gidan. Ya aka yi haka? Sai aka fara kame-kame. Ƙarshe fa dolinsa sai da ya sayar da filin nan wa mutumin. Bulamomi, kun shiga uku. Sai wanda Allah ya ji kansa. Musamman abin da ya shafi na marayu. Mutum yana da filinsa yana zuwa da yake to yaransa ƙanana. Kuma yau ya gaya wa mutane ina da fili ma fallasa ce, makiya suna nan da yawa. Yana lallaba abinsa yana ɓoyewa, sai ya ɗan abin nan ya gina, sai Allah ya ɗauke shi. Matarsa bata sani ba, ‘ya'yansa ba su sani ba. An jira, an jira, ba wanda ya zo, kawai bula masa ya bugarwa wani. Haka wani ya sayar da filayen marayu, ya zauna kayansa. Irin wannan suna da yawa. Wani ma ba marayan ba ne, da girmanka da gemunka da tsufanka da furfuranka, wallahi sai a yaudare ka a sayar da gidanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man iqtata min al-ardi qida shibrin, da daidai da shibri guda ne zaka yi zalunci wani, tuyiqahu min sab'i aradina yawm al-qiyamah, na ƙasa bakwai za a ɗora wa mutum. Amma a nan zai zo ya ba da shaida, eh wallahi tallahi na wane ne, ni zan ba da shaida, nawa zaka biya ni, zan je in rantse, nawa zaka biya ni. A je ɗauko wani mutum a laƙana masa, in ka je ka ce kaza ne kaza ne, ga yadda zaka ce, ga yadda, in na tambaye ka kaza ka ce kaza, in na ce ma kaza ka ce kaza. To baka ce masa in mala'iku sun ce kaza ka ce kaza ba fa. Ai ya kamata ka haɗa da na mala'ikun, tunda dole sai an yi shi. Allah shi kyauta. Qala, ya ce qala Ibrahim wa kanu yadribunana ala shahadati wal ahdi wa nahnu sigar. Kaga magabata, idan muka zo muna ba da shaida akan wani abu, ko muna zuwa muna ɗaukan alkawari akan wani abu, iyayenmu bugunmu suke yi. Kada ku yi wannan, saboda tsawatarwa da nuna girman ba da shaida da girman alkawari. Na'am. Na'am, Ibrahim an-Nakhai, huwa huwa. ماذا تريد منه؟ نعم. Na'am, na'am. Yace suna iyayensu suna bugunsu akan ba da shaida ko akan alkawari tun suna yara ƙanana. Yanzu irin wannan tarbiyya ta kau. Ba wai a daki yara ake nufi ba, a kula da tarbiyyansu, a nuna musu abin da ya kamata su yi da abin da bai kamata su yi ba. Iyayenmu na da su sun bi ka'idar ka ki ɗanka duniya ta so shi. Mu kuma yau mun ɗauki ka'idar ka so ɗanka duniya ta ƙi shi. Kana lallabin yaro, ba za a taɓa shi ba. Mamar shi ta yi masa faɗa ma za ka yi mata faɗa. Lokacin da take yawo da junan nan ina kake? Don ta yi wa ɗanta faɗa akan yayi ba daidai ba sai ka zo kana mata faɗa. Wannan zai sa ɗan ya raina ta. Kuma ai su suka fi yawan zama ai. Ka fita harkarka tun safe can dare za ka zo. Yanzu da yawa daga cikin ku tun fitan ku na safe ne ba ku koma gida ba. Yaran nan suna tare da iyayensu. Ashe dole ku bar su da su, in abin ya fi ƙarfin su su yi muku magana ku taimaka musu. Saboda haka mu iya ƙoƙarin mu mu gyara. Kar mu so nuna wa yara so fiye da kima. Wani fa a dalilin son da yake nuna wa ɗansa fa zai zama maye na ɗansa, zai cinye ɗansa. Bari in fito muku karara. Wallahi da yawa akwai wayanda suke cinye 'ya'yansu, za su ɗauka wani abu ne daban. Yaro tun bai je ko ina ba ka sa mishi so, kana dogon kallo gare shi.
Kana sa burinka, wannan ya girma, ya yi karatu, na kai shi ina, ya yi kaza, yawwa yanzu ya gama university, zai yi kaza, zai yi kaza. Kullum tunaninka yayi ya zama, yayi ya zama, ba yi masa addu'a, ba sa masa albarka, ba neman Allah ya kare shi. Kullum to shikenan kwatsam. Kuma yin haka da kake din ka bar Allah. Allah ya ce wa ala Allahi falyatawakkalil, da Allah aka ce mu dogara ba da ƴaƴanmu ba. Ƴaƴa ka ba su tarbiyyar da Allah ya ce ka ba su. Baka sani ba ko su ne za su amfane ka, ko wasu da za su zo ne, ko ƴaƴan wasu ne. Allah da ya raba gado ba masanin gaibu ba ne, ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Ba ku sani ba waye yafi amfanan ku cikin ƴaƴan. Amma dai gado kam Allah ya raba. Allah ya samu dace. Ina ganin zan takaita a nan, ce lokaci yayi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ya wanzar da lafiya a cikin ƙasar mu. Allah ya kare addinin mu da mutuncin mu. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله.